Ita ƴar annabi ne kuma za ta gaje shi, a ba ta gadon babanta. Sai na Abubakar ya ce, eh, lallai annabawa sun yi bayanin cewa su annabawa ba a gadon su, abinda suka bari ba na gado ba ne. Ita Fadima ta ce su je su gaya wa Abubakar, ga shi Alƙur'ani an ce wa warisa Sulaimanu Dawuda, ga Sulaimanu ya gaji Annabi Dawuda kuma ɗansa ya gaji babansa, sannan sai ita ce ba za a ba ta gadon babanta ba. Sai da Ali ce, eh, ai shi Annabi Dawuda yana da ƴaƴa guda 19, amma sauran an faɗi sunansu, ai Sulaimanu ne aka faɗa. To Sulaimanu annabta ne ya gada ba dukiya ba. Ke ma da ke namiji ne da sai ki gaji babanki da annabta, inda akwai annabi a baya. To na farko annabtan kansa babu, annabi shine ƙarshen annabawa. Na biyu kuma ke mace ce. Kuma wa warisa Sulaimanu Dawud da lalle haka Alqur'ani ya faɗa, amma annabta ne ya gada ba kuɗi ba. To wannan dai irinsa makamantansa shine masu fiku suke ce mana watar kuma shajara bainahum. Duk anda aka je kai dai ka bar abin da ya faru a tsakaninsu, kamar dai da Hausa ka ce su ne ɗaya ko ku ne ɗaya. Kai dai matsayinka na mai imani musulmi, watar kuma shajara bainahum. Kana iya samun littafi kan ka karanta don ya ƙara maka ilimi, amma ba abu ne wanda za ka zo ka watsa tsakani ka ce an yi kaza an yi kaza, ka feɗe biri har wutsiya. Malaman mu magabata sun hana, sun ce wata kuma shajara bainahum. To a bar wannan. To shi Sayyidina Ali da bai daɗe ba, sai bayan da aka yi wata 6 ita matarsa Allah ya mata rasuwa kamar yadda dama annabi ya faɗa. To nan ne ya samu rage, domin ka san matarsa ne ƴar annabi tana da damuwa, zai batta ne je goyi bayan wancan. To baya ga haka wata rana sai ya aika sai ce a ce Abubakar ya zo wurinsa. Shi Sayyidina Ali ya aika shi Abubakar ya zo. Sahabai da suke tare da Abubakar a lokacin suka ce karkace, mutumin da ya zauna wata 6 ana zaune bai zo ba, sannan yanzu ya aika maka Abubakar ce a zanje, ba za ka je ba zan je. Da ƙarshe dai ya gagare su ya ce ya samu Sayyidina Ali a saurinsa suka gaisa, ce to abin da ya sa na kira ka, kaga dai yau wata 6 ban je na maka mubaya ba, ba don komai ba saboda kaga halin da ake ciki. Mutane suna cewa mu muka cancanci da wannan mugami amma ba a bamu ba. To amma yanzu kawo hannunka maka mubaya. Duk abin da ya faɗa lokacin Abubakar sai ce gaskiyan ka haka ne. Duk abin da ya faɗa Abubakar ce gaskiya ce, to kawo hannunka in maka mubaya. Ya ce to ni na yadda ka min mubaya, amma ba da nan ƙofar gidanka nake so ka min mubaya ba. Mu je masallaci akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gaban mutane ka min mubaya. Sai ce to mu tafi. To shine ya je yin mubaya. Bayan wata 6 suka haɗu suna aiki tare kafaɗa da kafaɗa. To wannan mubayar ita ta kawo ƙarshen farkon rigingimu kaɗan. To bayan Abubakar ya yi shekara 2 da wata 6 da kwana 10 ya gama, an naɗa Abubakar, an naɗa Umar ya yi shekara 10 da wata 6 da kwana 4, an naɗa Usmanu ya yi shekara 11 da wata 11 da kwana 24, sai aka naɗa shi Sayyidina Ali. Ya kafin nan ma manya sun ƙare, yanzu ka yi kusan ba hamayya. To da yake rigingimu sun riga sun shiga, sai ya zamanto ya yi shekara 4 da wata 6 daidai, ko kwana ɗaya bai ƙaru ba, shi ma ya rasu ya bar duniya. To daga nan rigingimu suka fara har ya koma kaga daga har ya dawo yanzu kan ƴaƴansu ko jikokinsu. To haka dai ake tafiya har zuwa yanzu ɗin nan ga dai yadda abun yake. To wannan shine batun maganan kulafa'u wanda aka faɗa cewa gashi a nan yanzu mun ƙirga Kalifofi guda mutum uku, ba kawo ɗaya ba. To wannan shine bayani. Kuma a cikin muna karatun nan na ga Modibbo Malam Alhaji, ko da yake ana cewa hajjun ne, to hajjun kam Alhaji ne. Saboda haka na ga Alhaji, amma hajjun ya zo. Saboda haka muna masa maraba da halartar wannan zaure namu. Masha Allah.
Na'am. As'ilatun.
As'ilatun, tambayoyi.
Na'am. Man awwalu man amana bihi minan nisa'i?
To dama tambayoyi, kun ga uslubin wannan littafin ne a karantar da kai, sai a tambaye ka, ka ba da amsa don a gwada hankalinka a gane ka gane abin da ake nufi. Kuma tambayar a cikin abin da muka karanta ne tambayar. Ba ka ce menene?
Man awwalu man amana bihi minan nisa'i?
Man awwalu man amana bihi minan nisa'i.
Na'am.
Wane ne wanda ya farkon wanda ya imani da shi a ɓangaren mata?
Na'am.
Sayyidatu Khadija, ko Nana Khadija kamar wani ya faɗa.
Na'am.
To kaga ai karatun da farko dama abin da muka karanta ko?
Na'am.
To mun gane an tambaye mu wace ce ɓangaren mata waye ya fara imani da shi? Sayyidatu Khadija.
Na'am.
Mu je.
Man awwalu man amana bihi min ar-rijali?
Ɓangaren maza fa, man awwalu man amana bihi minar rijali?
Na'am.
Wane ne ɓangaren maza wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene amsa? Sayyidina Abubakar, wanda yayi kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Man awwalu man amana bihi min as-sibyani?
Ɓangaren yara ko kuma ɓangaren matasa nan kuma wane ne mutum na farko wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Na'am.
Eh? Sayyidina Ali.
Na'am. Maza amila Abu Bakarin ba'da islamihi?
To shi Sayyidina Abubakar da ya yi imani da shi, menene aiki na farko wanda ya yi?
Na'am. Na'am. Ya kira.
Ya kira masoyansa da wanda yake so zuwa su ma su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Al-khulasa.
Al-kulasa. Zaɓe.
Na'am. Awwalu man amana bihi as-sayyidatu Khadija.
Awwa, eh? Me kace?
Awwalu man amana bihi as-sayyidatu Khadija.
Awwalu man amana bihi as-sayyidatu Khadija.
Na'am. Wa Abu Bakar as-Siddiq.
Na biye kuma sai Abubakar Siddiq.
Wa Ali ibn Abi Talib.
Sai kuma Aliyu bin Abi Talib.
Summa da'a Abu Bakar ashabahu.
Sai Abubakar ya kira mutanensa, kaga a can ya ce masoya. To nan kuma kaga an janye ashabahu kamar masoyansa ko makwabtansa ko abokanansa ko mutanensa, duk yadda ka faɗa dai kalman ɗaya ne.
Na'am. Ka Usman ibn Affan wa Zubair ibn al-Awwam.
Sai ya kira Usman Ibn Affan da kuma Zubair ibn al-Awwam.
Fa amanu.
Fa amanu, fa amanu.
Fa amanu.
Fa amanu sun fi ɗaya kenan. Ba fa amana ba. Fa amanu. Kaga mutane da yawa suka yi imani.
Nan ne darasin ya ƙare.
To nan ne darasin ya ƙare. Za mu ƙara darasi na biyu kafin mu maimaita, ko lokaci ba zai ishe mu mu sake maimaita wannan ne? Akwai lokaci? A maimaita wannan ko? To shawara ta kama a maimaita wannan.
Na.
To mu koma.
Na. Awwalul mu'minina.
Awwalul mu'minina.
Na'am.
Ma'ana farkon wanda suka yi imani.
Al-awwal.
Na farko.
أول من آمن به من النساء خديجة.
Awwalu man amana bihi minan nisa'i Khadijatu. Wanda ya fara imani da manzon Allah ɓangaren mata ita ce Sayyidatu Khadija.
نعم. وكانت تعتقد صدق رسالته.
Wa kanat ta'taqidu sidqa risalati, ita kam dama ta ƙudurci anniya na gaskata annabtansa ko kuma aikinsa. Saboda me?
لما ظهر لها من العلامات.
Dama tun farko abin da ya sa ta ƙudurci wannan anniya da abin daga abin da ya bayyana na alamomi
الدالة على نبوته.
Wanda suke nuna, wanda suke tabbatar da ko suke shiryar da mutum zuwa annabtansa.
نعم. منذ سفرته مع خادمها ميسرة.
Daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya da bawanta ko mai mata hidima, shi Maisaratu, suka je suka yi tafiyan nan suka dawo, ya ga irin abubuwa halayen manzon Allah da kuma yadda yake gudanar da rayuwarsa. To daga nan da ya dawo kaga sai ya gaya mata fa gashi gashi. To ita daga lokacin kawai ta gudu ta niyya cewa fa duk abin da ya faɗa gaskiya ne, sannan kuma zai zama annabi.
نعم. نعم. الثاني.
Na biyu.
وأول من آمن به من الرجال أبو بكر الصديق.
Wa awwalu man amana bihi min ar-rijali Abubakar as-Siddiq.
نعم.
Wanda ya fara imani da shi ɓangaren maza shine Abubakar Siddiq.
نعم.
Yawwa.
وكان صديقه قبل بعثه.
Wa kana sadiquhu ne ko sadiqa ne?
صديقه.
Sadiqa ko? Wa kana. To ya masu nawo? Eh? Yawwa, to wa kana nan gaskiya, eh? Don kana lawo kam, ai kana kam duk abin da ya zo gaban kana, to a ƙa'idan karatun Larabci rufu'a ne da shi. Inda ya kashe kana, to a dai yadda aka ɗan koya na mubtada ba dai yayi zurfi can ba, haka ne ko? Yawa, wa kana sadiquhu ba sadiqahu ba. To wa kana sadiquhu ya kasance dama abokinsa ne.
قبل بعثه.
Kabla basi, tun gabanin ma a aike shi, to abokinsa ne.
نعم. ولم يعهد عليه كذبا.
Bai taɓa tsinkaya ko ji wani abu wanda ya shafi ƙarya a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Tunda dama abokinsa ne, kaga sun zauna tare, kuma gabanin aike shi ma bai taɓa jin wani abu wanda ya kama da ƙarya ko abin da ba daidai ba daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. نعم. وزيد بن حارثة.
Da kuma Zaidun Harisa. Zaidun Harisa shine na biyu a wajen maza wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. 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 وكان مملوك النبي صلى الله عليه وسلم فأعتقه.
Shi dama Zaidun Harisa bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya ƴanta shi ya dawo ɗa ba bawa ba.
نعم. نعم. الثالث.
As-salisu, na uku.
وأول من آمن به من الصبيان علي بن أبي طالب.
To an faɗi ɓangaren mata Khadija, an faɗi ɓangaren maza Abubakar, to ɓangaren matasa fa shi ne aka ce Aliyu ibn Abi Talib.
نعم.
Aliyu bin Abu Talib ɓangaren yara ko matasa, to shi ne wanda ya fara imani da shi, shi ne Sayyidina Ali.
نعم. نعم. نعم.
وكان ربيب الرسول.
Kuma wa kana rabibar rasuli.
Na'am.
Ya kasance agola ko ƙwace sunansa da Hausa?
Yaron gida.
Yaron gida ko?
Na'am.
Ya zama yaron gida ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. الرابع.
Na huɗu.
وقد دعا أبو بكر من يحبه ويحبونه.
Wa kad littaqiqi haqiqa.
نعم.
In ka ce in ka ga kad da larabci dai, to duk abin da ya zo gaban to gaskiya ne kawai, haka yake.
نعم. نعم.
Wa kad littaqiqi dama.
نعم.
Wa kad haqiqa.
نعم. دعا أبو بكر.
Shi Abubakar Siddiq ya kira masoyansa wanda suke son sa da wanda yake so duka.
نعم. نعم. نعم.
Ya kira su zuwa ga su ma su zo su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. فأجابه جمع كثير.
Saboda wannan kira nasa, fa ajabahu jam'un kasirun, mutane da yawa da yawa suka yi ta shigowa, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. منهم عثمان بن عفان.
A cikinsu wanda suka amsa wannan kira na Abubakar akwai Usmanu ibn Affan.
ثالث الخلفاء الراشدين.
Salisul khulafa'ir rashidina.
نعم.
Shine khalifa na uku a cikin khalifofin da suka gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan barinsa duniya.
نعم. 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 والزبير بن العوام.
Sai kuma Zubairu ibn al-Awwam, ma'ana Zubairu dan Awwam.
نعم. أسئلة.
Tambayoyi.
من أول من آمن به من النساء؟
Tambayoyi da aka fara a cikin karatunmu shine man awwala man amana bihi minan nisa'i ko?
من النساء.
Wace ce ne ko kuma ɓangaren mata wane ne ya fara imani da shi?
نعم.
Muka ce Sayyidatu Khadija.
خديجة. نعم. من أول من آمن به من الرجال؟
Man awwalu man amana bihi min ar-rijali. Ɓangaren maza fa wane ne mutum na farko wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
سيدنا أبو بكر. سيدنا أبو بكر.
Sayyidina Abubakar shine amsa.
نعم. من أول من آمن به من الصبيان؟
Man awwalu man amana bihi min as-sibyani.
نعم.
Wane ne mutum na farko ɓangaren yara wanda ya yi imani da shi?
نعم. سيدنا
Ali ibn Abi Talib shine mutum na farko ɓangaren yara wanda ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. نعم. ماذا عمل أبو بكر بعد إسلامه؟
Maza amila ko?
عمل أبو بكر.
Maza amila Abubakarin.
نعم.
In ka ga dama ko Abubakar ko Abubakarin.
نعم.
Eh?
نعم. أبو بكر.
Eh? Eh, mu je karanta su.
نعم. بعد إسلامه.
Ba da islamihi.
نعم.
Bayan ya musulunta, to menene aikin da ya aikata?
Na'am, ya kira masoyansa da waɗanda suke son sa.
Ya kira masoyansa wanda yake so da wanda suke son sa duka cewa ku zo mu yi imani da wannan babban manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Al-khulasa.
Al-kulasa, zaɓe.
Na'am. Awwalu man amana bihi as-sayyidatu Khadija.
Awwalu man amana bihi, bai sa minan nisa'i ba ko? As-sayyida Khadija. Tun labari ne ɗaukan wancan karatun ne kawai.
Na'am.
Wanda ya fara ko kuma wanda ta fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce Khadija.
Na'am. Wa Abu Bakar Siddiq.
Da kuma Sayyidina Abubakar, shine Abubakar Siddiq.
Na'am. Wa Ali ibn Abi Talib.
Wa Ali ibn Abi Talib.
Na'am. Summa da'a Abu Bakar أصحابه.
Sai shi Sayyidina Abubakar ya kira abokanansa.
كعثمان بن عفان.
Ka Usman ibn Affan, kamar shi Sayyidina Usman yana cikin wanda aka kira, suka amsa kira.
نعم. والزبير بن العوام.
Da kuma Zubair ibn al-Awwam.
فآمنوا.
Fa'amanu, duka suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
الحمد لله.
To wannan a nan ne karatunmu ya kwana, wanda kuma in ka duba wannan kalifofin su huɗu kamar yadda muka faɗa, kaga dai a nan an yi bayani ga wa'inda cikin wanda suka yi musulunta da farko-farko, kaga akwai Zubairu ibn al-Awwam, amma bai shiga cikin zurin wa'innan kalifofi guda huɗu ba. Amma abun mamaki, hikima irin na Allah, idan ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, za ka samu baƙaƙe guda 12 ne. In ka ce Abubakar As-Siddiq, sai ka samu baƙaƙen daidai da wancan. Haka kuma in ka ce Umar ibn al-Khattabi, shi ma in ka yi ga baƙaƙen za ka samu suna daidai da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma idan ka kira Usman Ibn Affan, shi ma in ka irga za ka samu yana daidai da wancan kalmomi. Kaga wannan in banda Allah, waye zai yi irin wannan hikima? Sai Allah mai iko, mai kowa, mai komi, mai yin kuma yadda ya ga dama. Kaga ya haɗa su wuri ɗaya, sunayensu kuma ya zama daidai da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kalma ita ce shugaba, ita ce take shugabantar mutane zuwa aljanna. Domin in ka samu mutum mai shekara 80 bai musulunta ba, baya cikin addini, yanzu nan idan ya zo, liman yana cikin masallaci ko ranar juma'a ko sallah ko shiri, ya zo ya ce zan musulunta. Idan liman ya ce ka ce la ilaha illallah, ya faɗa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi wannan kalma, abin da liman zai yi umarni tun da yanzu ya shiga zai ce ko ɗan agaji ko na'ibi ko ladan, ka je ka a nuna masa yadda zai yi wanka, ya yi alwala, ya zo mu yi wannan sallah tare da shi. Idan ya tafi, ya je ko ya yi wankan ko bai yi wankan ba, kafin ya zo a yi wannan sallah da shi sai ya mutu, to dare ɗan aljanna ne, shi zai shiga aljanna. Kaga zai shiga aljanna babu aiki. Saboda me? Saboda girman la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bayan Allah, kamar yadda shi limamin wannan masallaci namu Malam Awwal yake faɗi kullum, wannan darasi namu na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba yadda za a yi a gama karatun nan har a tashi baka faɗi
Muhammad
ko salatin Annabi mai girman nan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, a gama darasin nan amma ba a faɗa ba. In ma ba a faɗa tun farko ba, a ƙarshe ana faɗi. In ma a cikin karatu ne za a faɗa. In an ce Muhammadu Rasulullahi, kana cewa sallallahu alaihi wa sallama. To wannan darasi namu yana da muhimmanci sosai, mutane su yi ƙoƙari su rinka halatta. Kuma wannan kalma ta la ilaha illallah, to fa ita ce musulunci, ita ce shugaba. Haka kuma Allah sai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ɗin nan shine ba wanda aka sha maimaitawa. Fa idan ka faɗi ɗaya, Allah zai maka 10. To kar ma mu ƙara gaba, waye ya san ladan salatin Allah guda ɗaya ma? Bare guda 10, waye zai mana lissafin wannan? To saboda kaga duk duniyan nan a wajen musulmi ba kalmar da tafi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Daga la ilaha illallah ta shiga, sai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. To ya zamanto ga malamai, ko da alwala ko babu alwala, ko a kwance ko a zaune ko kana tafiya, Fa in kana faɗin la ilaha illallah ɗin nan, kana jaddada imaninka, kuma ana rubuta maka lada. Shine rayuwanka, kuma shine ya raya musulunci, shine kuma bambancin musulmi da kafiri. Da zuwa cikin masallaci, malam yana bayani akan batun sujudu shukri, ya ce ko da alwala ko babu alwala, in abu na alheri ya same ka, ka sunkuya ka kafa goshinka ka gode wa Allah, shine sujudu shukri. Sai ce ko da alwala ko babu alwala. To ko da alwala ko babu alwala, lallai haka yake, yadda ya faɗa haka yake. Amma me zai sa ka rasa alwalan? Ka wanke kafa, ka wanke fuska ɗin kawai, ka wanke hannu, ka wanke fuska, ka wanke kafan kawai, baka da shi. Shi kuma kuɗi ne, bare ka je Billiri baka sayar ba, baka samu kuɗi ba. Ka ɗauki ruwa ka wanke hannu, ka wanke fuska, ka wanke sawu ɗin kawai ma kai baka da shi. Farillan alwala fa a fiku ne suke bakwai, amma Alkur'ani fa guda huɗu ne kawai. Amma guda hudun ne ba yadda za ka yi ka yi su ba tare da wannan sauran guda uku sun shigo ba. Shi yasa aka ce farillan alwala guda bakwai ne. Amma wanke hannu, ka wanke fuska, ka wanke hannu zuwa nan, ka shafa kai, ka wanke kafa, shine Alkur'ani ya kawo. Haka ne? To wannan fa su ne farillan. Amma za ka wanke fuska ne baka shi cuɗa ba. Almuwalatu da addalku wal fawru duka gaba za su zo su shiga ciki. Shi yasa fa suka zama ko guda bakwai ko takwas ɗin da ake irga mana a littattafan mu na fiqh. Saboda haka shi ɗin ma kawai baka da shi, kuma kana da shekara 20, kar ma in ƙara in cewa ni mai shekara 60 a ce kullum kawai in ka gani ya kamata ina da alwala, don me zan yi wanke hannu a wanke fuska ma ban da shi. To daga mai shekara 20 ya yi ƙoƙari, idan bayan ɗaki ka shiga, in ka fito ka yi alwala mana, minti nawa ne? Ashe ko ina ka ganka, in dai ba laruri ba, to kana da alwalan nan. Saboda irin abin da wannan ya faɗa ɗin, in ka yi shi da alwala ai ya fi lada. Ko musulmi kan kullum da akwai motocin da ake tuka lokacin da aka kawo station wagon fijo da ake cewa shiga da alwalanka. To shiga da alwalanka kam ai kaga ba sai mai shekara 60 ba ko mai shekara 10 ne, tun da shiga da alwalanka ne ka shiga, in ta faɗi abin da ake so kaga tare za ta fi da mai 60 ɗin ko. To kullum ka zauna da alwalanka kawai. To da wannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu miƙa abin magana wajen shi shugaban mu, shugaban wannan cibiya, kuma limami, babban limami na wannan masallaci. Allah saka masa alheri irin ɗawainiyoyin da suke riƙe da shi. Su ne masu portfolio, mu kan masu zuwa a sati sau ɗaya ai kaga taimakawa ne, amma wanda duk ya zamanto kullum aikinsa ne a nan, ai wannan ya cancanci godiya da yabo duka. To Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Malam, Allah saka da alheri. Wannan darasi mai tsada da ka gabatar mana da kuma fa'idoji da muka samu a ciki, wanda daga ciki malam ya ja hankalinmu, ya sanar da mu yawan shekaru na mulki ko kalifanci da waɗannan khulafa'ur rashidun suka yi, da ya kamata a ce mun rubuta wannan mun riƙe, domin zai iya zuwa mana a ko'ina tambayoyi a addini da sauransu, musamman ma ɗaliban ilimi. Shekarun da Sayyidina Abubakar ya yi yana gadon mulki, shekarun da Sayyidina Umar ya yi a lokacin da ya kalifanci, shekarun da Sayyidina Usman bin Affan ya yi, da kuma shekarun da Sayyidina Ali ya yi. Duka waɗannan suna iya zuwa wani lokaci ka ji an yi tambaya a kansu, musamman a jarabawa na makaranti da sauransu. Allah saka mana da alheri. Sannan ba abin da za mu ƙara mana sai da addu'a da kuma godiya da fatan alheri, kuma muna godiya da addu'o'i da ake mana na alheri koyaushe. Muna fata Allah ya karɓa mana. Waɗanda suka samar da wannan waje domin ya amfani al'ummar musulmi, Allah ya saka musu da alheri. Manufar da ya sa suka samar da wannan, Allah ya cika musu burinsu. Sannan akwai rashi da aka yi wanda ya shafi nasu, su wannan masu cibiya ɗin kenan, su Malam Buram, su shi Cikaire. Akwai ɗan uwansu da ya rasu yau wanda aka yi sallar janazarsa ƙarfe 1 a nan masallaci, wanda ake cewa Malam Magaji, mazaunin cikin gidansu ne, Allah ya masa rasuwa. Muna fata Allah ji kansa kuma Allah ya gafarta masa. Sannan shi ma Imam Hajjun akwai Alhaji Kawu Tukur da Allah ya rasuwa, wanda gaba Yake gaya mana cewa surukin malam ne ma, da aka muna da malam ta'aziyya shi ma na Allah ji kansa da gafara. Kafin shi ma kuma akwai yayan malam ɗin da ya rasu a Numan shekaran jiya, wanda shi ma ya yi fama da rashin lafiya sosai. Malam ya je ya duba shi washe gari bayan sun dawo kuma da kwana ɗaya aka ce Allah masa rasuwa. Duk dai muna fata Allah gafarta musu da sauran ƴan uwa musulmi namu da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duk muna fata Allah ji kansu da gafara. In ta mu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da imani. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, bukatu na alheri Allah ka biya mana. Waɗannan zauruka da ake karantar da mu Allah ka sa kawo malamanmu da alheri. Mu da ake wa karatu Allah ka sa mu riƙe kuma mu yi amfani da shi. Allah ka sa waɗannan karatuka su zama mana jagora da za su kai mu gidan aljanna. Allah ka sa su zama mana sanadi da za su samar mana da tsira rayuwar musulmi da lahira. Allah ka saka waɗanda suka kafa wannan alheri da mafi alherin abin da suka yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.